Alhaji, ka zo ka duk siyasa ta rabu da kai da yaranka, duk ka bi ka kana ta yanzu haka kame kame yan Gandujiya suke, wai a zo a yi 50-50 ko a zo. To wallahi bari ka ji in gaya ma, kuma duk al'ummar duniya su ji, duk wanda ya ga wannan bayanin ya ji, wallahi kofin shayi, kai kofin ruwan sha da sunan siyasa, wallahi ba wani ɗan Gandujiya da za mu ba, babu shi. Kuma ba za mu sulhu da ku ba.
Wai maganar da ake
Ko kuke so yanzu a yi sulhu? Wallahi ba za mu yi sulhu da ku ba. Sulhu mu ɗaya da mu da ku kawai mu haɗa akwati kamar yadda muka kada ku al'ummar Kano.
shi kenan,
Allah ya taimake mu da mu da al'ummar Kano muka kore ku, kawai mu haɗa akwatu.
Duk mutanen kirkin da suke APC kun haƙura da su kenan.
Ƙuri'ar ku guda 10,000 ce a zaɓen gwamna, kamar yadda mai girma jagora ya faɗa, guda dubu goma ce.
Mutanen kirkin da suke APC duk ba kwa neman su, duk su haƙura kenan.
Ai waye wannan? Su waye mutumin kirki? Ai duk inda ka ga APC a Kano mutum 100, to mutum ɗaya ne mutumin kirki a cikinsu, 99 duka ba wani mutumin kirki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Honorable, har yanzu ana gani kun yi biris da umarnin shugaban ƙasa wurin ganin ku je ku marawa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya, ku koma APC da ku da tawagar baki ɗaya domin a ciyar da jam'iyyar gaba. Me za ka ce wa al'ummar jihar Kano a matsayin ka na mai taimakawa gwamnan Kano a fannin?
To na farko, ba mu ƙi umarnin shugaban ƙasa ba. Mu shugaban ƙasa bai ba mu umarnin komai ba. Shi Abdullahi Umar Ganduje shi shugaban ƙasa ya ba wa umarni cewar izo ya haɗu da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ba su haƙuri, ya ba su haƙuri, ya ba wa al'ummar jihar Kano haƙuri. Irin abin da i a lokacin gwamnatinsa na saɓa al'ummar Kano, na sai da kadarorin Kano, na sai da gonakin Kano, na sai da makarantun Kano, na sai da asibitocin Kano. Duk abin da Ganduje yi wa'annan abubuwan da shi da yaransa, shine mai girma shugaban ƙasa ice izo ibawa al'ummar Kano haƙuri. Waye jagoran al'ummar Kano? Shine mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Izo ya ba su haƙuri, ya ba da haƙuri. Wannan shine abin da ya faru. Amma mu shugaban ƙasa bai ba mu wani umarni. To ya zai ba mu umarni? Mutumin da ya zo ya tsaya zaɓe, ya tsayar, ya tsaya, duk muka kada shi, ai ba zai ba mu umarni ba. Shi aka ba wa umarni izo i ba wa al'ummar Kano asibitin su da ya yanka lokacin yana gwamnati Ganduje aka siyar, makarantar 'ya'yansu aka siyar, burtali na mutanenmu na karkara aka siyar, gonaki aka siyar, ƙofar gidan mutane a je bakin ƙofar gidan mutum a karkara a siyar, kasuwar ƙofar wamban nan duk wata rumfa da ka sani sai da suka je bakin rumfan nan suka je suka sayar da ita.
Wai da an ce wannan yana daga cikin yarjejeniyar da aka yi wadda ita ce ta sa kuka yi nasara a kotun ƙolin, duba da sau biyu kuna shan ƙasa a kotun.
Ba wata kaga ba wata yarjejeniya da aka yi akan wai za mu haɗu da Ganduje wai mu zo mu, babu wannan yarjejeniya. Yarjejeniya guda ɗaya ce, al'ummar Kano sun roƙi Allah akan Allah ya tabbatar da abin da suka zaɓa, shine mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Allah ya yi Allahnsa ya tabbatar da shi, kuma dama shi ya bashi, kuma Allah ya tabbatar da shi. Shi kuma Nasiru Gawuna yana faɗa Allah a baki, bai kai zuciyarsa ba, sai Allah ya daɗa nuna man ni ne Allah, ni nake bayarwa. Da haka ba wata yarjejeniya.
Amma magana ake ta tun da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf irin abubuwan da kuka ce yana yi na ci gaban al'umma, shi ma shugaban ƙasa lokacin da yana gwamna waɗannan a gani halayensa sun zo ɗaya. Me yasa ba za ku cika shi da Kwankwasiyyar nan ya je domin su haɗu zuciyarsa da ɗaya ba?
Ai bari ka ji in gaya ma maganar wai a haɗu ko ka a haɗu. Ai duk gaggawar unguwar zoma ta bari a haihu sannan ta yanke cibin. Sannan kuma ai gaggawa ce take sa a tambayi mai noma, manomi, mai ka shuka, in yi haƙuri za ta fito. Don haka batun za a yi wani abu tsakanin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma shugaban ƙasa, wannan lokaci shi zai nuna me za a yi. Kuma za a yi, za a yi. Menene za a yi shine kama zauna lafiya a matsayinsa na shugaban ƙasa, gwamna i zauna lafiya, a yi mu'amala ta girmamawa da mutuntawa ta ci gaban al'umma.
Gwamna iba mai girma shugaban ƙasa shawara wani abu ne, arziki ne. Amma maganar da muke yi shine, ina so in gaya ma, kofin shayi, kofin ruwa, ba wani ɗan Gandujiya da za mu bawa kofin ruwa isha da zimmar siyasa, wallahi ba za mu ba su ba.
Suna matsayin 'yan jihar Kano?
Yau wato mun yi tarayya shine ɗan Gandujiya in mun gyara titi ya hau, in mun kai magani asibiti da shi da matansu su je su karɓa. In mun yadda muke gyaran ilimi su je su kai 'ya'yansu makaranta a matsayinsu wasu daga cikinsu 'yan Kano, wannan kan tabbas ba shakka. Amma da sunan siyasa mu ɗauki kofi mu ba wani yaron Ganduje.
Wani kar ya ce
To misali Rabiu Suleiman Bichi za mu suro da shi. Rabiu Suleiman Bichi, mutumin da Kwankwaso yi masa da abin da ake, ɗan aike ne fa, aikensa ake je ya bugo takarda. Kwankwaso ya ɗauke shi ya ma kwamishina, ya masa sakataren gwamnati, ya ɗauke shi ya kai shi bankin manoma. Amma yau da Rabiu Suleiman Bichi aka je aka rufe ƙofa ake cin amana. Ka ji ɗaya? Shin Gandujan ne za a yi sulhu da shi? Mutumin da ya je fada shugaban ƙasa igaya wa duniya da yanzu sun haɗu da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai ya marar da Ganduje za a yi sulhu. Ali Baba tun da yake a duniya, tun da Ali Baba yake a duniya bai taɓa riƙe ₦100,000 ba sai a dalilin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yau Ali Baba ne za a je a zauna a bashi amana? Ina kai ka wannan mutumin gashi nan Hamza Buhari ba kwana, duk abin da ake na sutura ba abin da bai samu ba na silar Kwankwaso, a silar Kwankwaso. To da ba kwana za a zo a zauna a yi sulhu? Ko kuma Dogo ɗan majalisar Tudun Wada da Dogo Alasan Ado Doguwa da ya dinga dannawa mai girma gwamna injiniya da jagora Rabiu Musa Kwankwaso, ya dinga danna ma ashar, suna bayar da yadda za a yi su zuba 'yan daba in ya zo a afka masa, da Alasan Ado Doguwa za a yi sulhu? Da wa za a yi sulhun?
Amma sai ake gani yanzu gashi sun zo sun nuna al'ummar jihar Kano suna ƙaunar sulhu, suna ƙaunar su.
Ai wannan fa su ne
Ku zo a zauna ya gagara.
wa'annan su ne To wa'annan su ne mutanen fa Ganduje. Da wa za a yi sulhu? Wa za ka ɗauko shi ka ƙara ba shi amana? Duk cikin su ka je ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya, ba wanda bai samu sutura ba, ba wanda bai samu ɗaukaka ba, ba wanda Allah bai masa sutura ba ta hanyar injiniya Dr.
To ba ka gani su suka fi dacewa su dawo ku haɗe a ci gaba da tafiya ƙarƙashin inuwa ɗaya?
Rabiu Musa Kwankwaso. Ai ba za mu haɗe ba ƙarƙashin inuwa ɗaya, ai ba za mu haɗe ba.
To ku in kun ƙi zuwa ku kira su su zo jam'iyyar ku mana.
Ai mu mun ɗauka, ai mu mun ɗauka ɗan Gandujiya in banda ba su da mutunci, ai mu mun ɗauka zuwa za su yi su ce titin da ba su ba mu dubi Allah mu gyara, makarantu da suka labbas a lalace mu dubi Allah mu gyara, asibiti da suka lalata muke kan gyara. Ai mu mun ɗauka wannan bayanin za mu da Gandujan za mu zo mu sulhu. Mutumin da aka gan shi ana kawo masa dala yana sawa aljihunsa har yana leƙawa ko ya bar wani dala ta cin hanci, shine za mu zo mu zauna mu sulhu da shi. Da wa za mu sulhu a cikin su?
Wai tunda ku kun ƙi ku je ku zauna da su, tunda jam'iyyar tasu ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai waɗanda ake gani halayensu da tsarinsu ya yi daidai da naku. Ko me yasa ba za ku farauto su zo ku haɗu a jam'iyyar ku ba?
Kaga kamar mutumin Bani Isra'ila ne da Falastinawa, in sun zo sun kalle ka suna tunanin abin da kai musu na shekara 100. Ai ila yawmul qiyamati a haɗuwar siyasa a Kano in dai da Ganduje a ciki da wa'annan mutanen, ai ba za mu haɗu da su ba. Ai mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai ba za mu taɓa haɗuwa da Ganduje ba.
Yanzu duk APC ba wanda za ku farauto ya dawo NNPP kenan?
To mu farauto su mime kawai mu haɗu da su a kotu.
Kun ce kawai a haka jam'iyyar ta?
Kawai mu haɗu da su a kotu. Ai kaga a Kwankwasiya, Kwankwaso shine chief judge, shi Supreme Court judge ne. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine Supreme Court judge. Duk hukuncin da yanke a Kwankwasiya ya yiwu. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine appeal court judge. Sannan kuma muna da Federal Higher Court judge, mu kuma mu ne magistrate judge. Haka Kwankwasiya take mataki mataki a gaci. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a Kwankwasiya a duniya gaba ɗaya shine chief judge kuma shine Supreme Court judge. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine appeal court judge. Sannan kuma muna da Federal Higher Court judge, mu kuma mu ne magistrate judge. Don haka duk hukuncin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka sai je ya kai shi gaban wa? Supreme Court judge, shine mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Shine jagoran wannan tafiya.
To amma ina za ku kai shi shugaban ƙasa da ake gani shi ya buɗa muku ya yi abin da ya kamata ku samu nasara ba.
To shugaban ƙasa to shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu nan to ba abokin mai jagora ba ne? Abokin Kwankwaso ne a yi. Tare suka yi sanata, tare suka yi gwamna, tare suka kafa APC. Kuma da suke magana ma APC, a ina APC tasu ta zama tasu? Ba da mu ɗin nan, ba da mu aka haɗa APC ba. Suka kore mu.
Ta Ganduje Ta Ganduje ce APC a yanzu.
APC a ina ga APC ta zama ta Ganduje? Ai Ganduje ya shigo APC ne a ƙarƙashin Kwankwasiya. Ai tarihi yana nan a rubuce, shi yasa ake so ka rubuta tarihin ka da gwal. Ganduje bai shigo APC ba sai a ƙarƙashin Kwankwasiya, shine hawansa gwamna na farko zuwan Buhari. Ba shi da jam'iyya kaf, bai da jam'iyya. Yanzu idan ka tambayi Ganduje ka ce a wata jam'iyya, a NNPP ya shigo, ko kuma a ACN, ko a APC, a CPC ta Buhari mai alƙalami, ko a ta Bola Ahmed Tinubu? Babu. Kwankwaso ne ya shigo a wannan lokacin ma suka to G7, gwamnoni na PDP G7 ito shine aka to APC, shine Ganduje ya zama ya zama gwamna.
Amma yanzu kenan haka za ku ce wa jam'iyyun Najeriya illa Kun fita daga PDP kun bar ta, kun kwashe musu mutane.
Ganduje yana da jam'iyya ne da zai ce ma APC ta sace?
APC ma gashi ana gani kun tafi.
Na gaya ma kaga ya an gama ci da Kano gaba.
Ana ta ku dawo a ciyar da jihar da ƙasar ma baki ɗaya kun
Ai tunda Allah ya kawo mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ai magana ta ƙare. Ai magana ta riga ta ƙare.
Amma fa an ce a riga an yi walƙiya.
Baka ga abin kunya?
Kun yi takarar shugaban ƙasa, kun ga iya ƙarfin ku.
Ƙwarai da gaske.
Anya a ce kun cika haka kuwa?
Mun gode wa Allah. Ai yanzu gashi wanda bai takarar shugaban ƙasar ba, shugaban ƙasar mai ci da mu ike so yi mu'amala, so yake mai girma jagora Kwankwaso ije yi mu'amala da shi. Shi kuma da ya je yana kulle kulle, yana makirce makirce, yau masinjan Bila ya fi shi mutunci a gurinsu. Lokaci ne ka yi alkhairi.
Wai maganar da ake, akwai kujerun da kuma a jam'iyyar taku ake gani kamar kun yi ko kitso da kwarkwata, a ce akwai wuraren da da yawa akwai kurakurai. Me yasa ba za ku nemo su daga wasu jam'iyyun, duba da shekarar kakar zaɓe mai zuwa, ku sauya waɗannan guraben da waɗanda suke fi su nagarta da sauransu?
Kaga Yau gaba ɗaya wata 8 da zaɓen 'yan majalisun jiha da na tarayya da shugaban ƙasa da gwamna. Duk wani ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha wanda bai yi wa al'ummarsa abin da suke so ba, ina so in tabbatar ma ba za a zalunci wannan al'ummar ba. Ita tsarin Kwankwasiya ba tsari ba ne na zalunci, tsari ne na mutunci da girmamawa da yi wa al'umma abin da suke so, shine kai 'ya'yansu makaranta, gyara asibiti, hana daba, gyara tarbiyyar al'umma, mutunta mutane, sama matasa aikin yi, fitar da al'umma daga cikin jahilci. Ka fahimce ni? Ba tara 'yan daba ba kamar yadda suka zo suka yi mana a Kano, wayannan 'yan gandujiya. Da haka maganar da nake ma, baka ga abin kunyar da aka yi ba lokacin da gwamnan Kogi aka rantsar da shi? Baka ga abin kunyar da aka yi ba? Gwamnan Kogi da ya zo gurin mataimakin shugaban ƙasa sai ya faɗi haƙar durƙusa ya gaishe shi. Da ya zo gurin Ganduje sai ya gaisa da shi a tsaye. Da ya zo gurin gwamnan da ya ba shi gwamna, shi ma sai ya durƙusa a tsaye ya gaishe shi. Wai yana gaya Ganduje, kai ma wanda i baka gwamna, wanda i ma silar zama gwamna, Kwankwaso, baka girmama shi ba, akan me zan girma? Haka ya miƙa ma hannu zangandan ya bashi. Amma da ya je gun wanda ya bashi gwamna sai ya girmama shi. Sa Hausa suka yi kyan kai, suka ce bin na gaba bin Allah.
Wai gani yake da shi da shi wanda ya je suka gaisa ɗin duk ɗaya suke a ƙasa da ma matakin jam'iyya.
Na ƙasa, Alhaji, ka zo ka duk siyasa ta rabu da kai da kai da yaranka duk ka bi ka kana ta yanzu haka kame kame yan gandujiya suke, wai a zo a yi 50-50 ko a zo. To wallahi bari ka ji in gaya ma, kuma duk al'ummar duniya su ji, duk wanda ya ga wannan bayanin ya ji, wallahi kofin shayi, kai kofin ruwan sha da sunan siyasa, wallahi ba wani ɗan gandujiya da za mu ba, babu shi. Kuma ba za mu sulhu da ku ba.
Wai maganar da ake
Ko kuke so yanzu a yi sulhu? Wallahi ba za mu yi sulhu da ku ba. Sulhun mu ɗaya da mu da ku, kawai mu haɗa akwati kamar yadda muka kada ku al'ummar Kano.
Shi kenan.
Allah ya taimake mu da mu da al'ummar Kano muka kore ku, kawai mu haɗa akwatu.
Duk mutanen kirkin da suke APC kun haƙura da su kenan.
Ƙuri'a ku guda goma guda dubu goma ce a zaɓen gwamna, kamar yadda mai girma jagora ya faɗa, guda dubu goma ce.
Mutanen kirkin da suke APC duk ba kwa neman su duk su haƙura kenan.
Waye wannan? Su waye mutumin kirki? Ai duk inda ka ga APC a Kano mutum 100, to mutum ɗaya ne mutumin kirki a cikinsu. 99 duka ba wani mutumin kirki.
To me yasa ba za ku farauto ɗayan ba?
To guda ɗan in ya ga dama ya zo, in ya ga dama ya zama su a cikin gurɓatattu, shi ma ya gurɓace.
Menene saƙon ka daga shiga?
Saƙona na ƙarshe, muna kira da al'ummarmu Al'ummar da suke a ko'ina a duniya, muna roƙon addu'a a taya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf addu'a. An bujuro da ayyuka daban-daban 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 a gurare daban-daban daban-daban daban, kuma Allah ya ba mu lokaci. Cikin yadda Allah da amincin Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai yi shekara 8 cikin jin ɗan al'ummar Kano, cikin tausaya al'ummar Kano. Kana kallo dai, jami'an tsaro ne suka firgita mace da 'ya'yanta za ta tafi gurin aiki, amma da yake mutumin kirki ne, ya gaji mutunci, ya gaji girman mutane, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ita so ya bar cikin motansa ya zo itar da matan nan, ya ba ta haƙuri, kuma ice daga wannan karan ba za a ƙare wani haka ba. Yanzu duk direbobin gaba ɗayansu, ina so in gaya ma, an ja kunnensu, kuma sai da yi musu gargaɗin cewar duk direban da ya ƙara firgita wani mutum a Kano dan ya taho a mota, to daga ranar ya bar gidan gwamnati. Me ya janyo? Girmama mutane. Ita kanta matar ga 'ya'yanta a cikin mota, amma tana murna, tana jin daɗi. Gwamna ya taso ita tako har inda take ya ba ta haƙuri. Haka ake son shugabanci, haka ake son girmama mutane. Amma ka zo kana yanke makarantar mutane, ka zo kana sa 'yan daba suna saran mutane da sunan siyasa. Allah ya kawo mana ƙarshen daba a Kano, Allah ya kawo mana ƙarshen jahilci. Yanzu sai mutunci da girmama mutane. Muna kira da al'ummarmu su mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf addu'a akan Allah ya taimaka masa. Jama'a, salamu alaikum.